Wani ya ce yana son a yi faɗakarwa akan masu yin selfie a makabarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko lokacin da suke nau'in wata ibada kamar ɗawafi, ziyarar ma'aiki, in kuma hakan babu laifi to Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Wato wannan sanannen abu ne, alama ce ta lalacewan zamani matuƙa da ƙeƙashewan zuciya, ta yadda ba abin da yake zama ma mutum wa'azi. A ce ana makabarta, ana ƙoƙarin bizna mamace, kai kana ƙoƙarin ka ɗauki kanka hoto da shi don ka nuna mutane kana wajen akai. Wal iyazu billah. Alama ce gaskiya ta ƙeƙashewan zuciya. Allah ya gyara mana, Allah ya gyara mana. Wanda suka sami kansu a wannan yanayin sai su nemi hanyar da zuciyarsu za ta zama ta mu'minai. Amma dai wannan zuciyar ba ta mu'minai ba ce. Ba na ce ya zama kafiri ba ne, wato zuciyar shi ta ƙeƙashe, ba kalan zuciyar mu'minai ba. Masu yin hoto a Ka'aba da Rauda yaranta ne a imani. Yaranta na imani, ba yaranta na shekaru ba, yaranta na imani. Yara ne a cikin lamarin Allah. Da sun kai matsayin da ya kamata, da ba za su tuna waya ba ma a irin wannan wuraren, balle har su tunani. Wani babban babban makusancin wani sarki, an kira shi a waya yana gaban sarki, babbar waya, sai ya ɗauki wayar ya jefa ta baya, ta je can ta fashe ta lalace ba, saboda wai yana zargin kansa ya aka ya bari ya shigo nan wajen har waya za ta yi ringin, yana gaban mai martaba. To idan har gaban sarkin duniya bawa zai yi wannan, to yaya gaban hadaran Allah subhanahu wa ta'ala, yaya a raudan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wai har kana da lokacin tuna ɗaukan hoto? Shi wannan ba ƙeƙashewan zuciya ba ne, domin soyayya ce, amma soyayya ta yara, ba soyayya ta mazaje ba. Su ainihin mazajen gaskiya. To wallahi faqattu biha nafsi wa faqdi ne, da kan nasu da komai da komai ma.